Rana.
Nawa?
Na yawo, ina so magani rana.
Rana ne yana dame ka?
Ah, yes.
Magani rana.
Ah, yes.
Wannan magani namu yana da shau ne.
Okay.
Yana da shau.
Ki bani mai kyau.
Mai shau ne.
Na shiga cikin rana, na yawo, ina neman guri.
Za ka ji daɗin shi sosai.
Ina neman gida ne, shine ina so sha magani.
Gida. Eh?
Gida da shine ina so in sha magani saboda rana.
Gida.
Gida da.
Ada-ada.
Ka sani gida?
Me zaki a gida ada-ada?
Zai je gida da an ce ma guri akwai gurin bacci a
Ba mu da guri o. Saboda yare na ku wannan ba shau. Ba shau. Kar ki zo mana gida ada-ada. In ki zo gida ada-ada, wallahi tallahi sai mun sa wuka wannan. Ni yanka ki. Ba shau. Ya kan rago ne.
Ko Yaraba bai ce babu kyau ba, wani ne zaka ce da
Ka zami wani ke ka zami.
Yare ka zami ka ce.
Oloshi.
Yarabawa bai ce ba ka da hali ba. Shi ne ba ta ka zami ba ki da hali ba.
Emi banza.
Ah, yes.
Yala ya.
Allah shi ne ba. Ah, kidi ka
Shashancin banza. Wani irin Allah ya sa tsakanin ke ba na son tawili da guntun munafurci. Idan na tambaye ki kina iskanci kuma wani abu da ai tambaya ne sai ki bani ansa eh. Saboda kin yi kallon uban gidana. Kuma wallahi yanzu na sunkuce ki yanzu muka yi Abujan nan nake gaya miki. Kin ga gana mazu gana mazu, wallahi sai mun ciko. Kuma a jirgi za mu ci, a jirgi za mu dawo. Saboda haka ne abin da nake so baki ki bani haɗin kai gori ya hau. Yadda kike ɗan cap cap ɗin nan, ni kwastomomi na gabaki da irin kalan ki suke so. Saboda haka yarinya ki zo ku ba da haɗin kai mu ci arziki.
Kana da kuɗi?
I get money. I get money.
Yawwa, to saboda mai gidan, alhajin gidan yana da masifar son kuɗi.
Okay, no problem.
Don haka ka kwantar da hankalinka. Don haka tunda akwai kuɗi, ka ɗauko kuɗin ka bani zan kai ka.
Baka kuɗi?
Eh.
Ki ci baka kuɗi ba?
Eh?
Ni baka kuɗi?
Kwarai kuwa.
Allah shi ne mara baka.
Ai dama Allah ya tsine maka amma ban da Eh.
Allah ni ce baka kuɗi? Wallahi ba ce baka kuɗi ba. Eh, yes. Allah shi ne mara.
Kai ma Allah kai ka tsine wa kanka.
Ah, yes.
Ya ka tsine wa kanka.
Ah, yes. Ah, yes.
Ya ka tsine wa kanka.
A gidan
Rahmatullah jama'a masoyan mu na duniya baki ɗaya, muna yi muku fatan alkhairi da kuma cikakken albishir akan gagarumin channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Kana ina, kina ina, kuna ina, duk ku zo mu tattaru gobe da misalin ƙarfe 8 na dare domin kallon ci gaban fim ɗin mai suna Gidan Hada-Hada episode 20. I love you. Babban abin da zai ji hankalin ɗan kallo da wannan gagarumin fim ɗin namu ba wani abu ne sai saƙon da yake ciki. Saƙo ne wanda ya bambanta da sauran saƙonnin fina-finan Hausa. Ku kasance da mu a wannan gagarumin don ganin yadda ta kaya. Gidan Hada-Hada TV, ina masoya, ku danna mana subscribe, muna godiya ƙwarai da gaske masoya. Bye bye.
A gidan hada-hada a nan ne za ka ga injila-jila. A gidan hada-hada tabbas akwai mayu.
Masana'antar Kannywood. Albishirinku, gobe za mu sakar muku fim ɗin Mai Gidan Hada-Hada gobe ranar Asabar. Kashi na 20, wato episode 20. Don haka masoyana, kar ku sake a baku labari. Gidan Hada-Hada TV, a wannan ne kaɗai za ka iya samun fim ɗin. Ni ma ina ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada. Masoyana, kudu da arewa, da yamma a kalli fim arewa, me? Haka masoyana, kudu da arewa, gabas da yamma a kalli fim ɗin. Ba kowa ba, kowa ya kalla. Gidan Hada-Hada TV, ku kalla ku danna subscribe.
Sai mun haɗu masoya.
Ni za ka ce wa 'yar iska? Don haka masoyana, kar ku bari a baku labari. Sai mun haɗu, mun gode. Fim ɗin nan na fito, gani nan dai ba zan faɗi komai ba amma sai kun kalla. Fito.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Husaina Adamu, jaruma a masana'antar fim. Albishirinku masoya na gabas da yamma, kudu da arewa, gobe za a saka muku da Gidan Hada-Hada ƙarfe 9 na dare. Gidan Hada-Hada kashi na 19, wato episode 9, episode 19 kenan, ƙarfe 9 na dare, insha Allah. A tashar mu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Don haka kar ku sake a baku labari ƙarfe 8 na dare. Domin ni ma ina kalla kuma ina jin daɗin sa. Abin da ya burge ni da fim ɗin Gidan Hada-Hada, me sunanta? Fim ɗin Gidan Hada-Hada, wato 'yar auta na shirin Gidan Badamasi inda ta fito likita. Gidan Hada-Hada TV, ku kalla ku danna subscribe. Don haka mun gode.
Abin da nake so ku sani masoya, ku dinga bibiyan Gidan Hada-hada a tashar mu na Gidan Hada-hada TV. Na gode. Har yanzu bai kai ba.
A Gidan Hada-hada TV ake kallon wannan shahararren fim mai suna Gidan Hada-hada. Ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-hada, Husaina Adam, ga ta nan da kanta ba saƙo ba. Kuna gani, kun ga celebrity jaruma wacce duniya ta sani kuma take yayi. Jaruma, Allah yadda nufi, Allah ya tabbatar da alkhairinsa. Wacce
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu. Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaiɗan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.